An bayyana cewa ɗan wasa Kai Havertz ya ba da amannarsa ga tayin kwantiragin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal. An bayyana cewa babu matsala akan cimma sharuɗan sirri, kamar yadda aka bayyana cewa ɗan wasa Kai Havertz ya shirya domin karɓar tayin kwantiragin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal. Babu matsala game da cimma yarjejeniyar cikakkun bayanai game da biyan sa albashi a ƙungiyar ta Gunners. Arsenal da Chelsea suna tuntuɓar juna domin cimma yarjejeniyar cinikin ɗan wasan. An bayyana cewa yarjejeniyar ba za ta faru ba akan farashin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea take buƙata, wanda ta bayyana cewa dole ne a biya ta euro miliyan 75 domin siyar da ɗan wasa Havertz. Sai dai an bayyana cewa Chelsea za ta yi sassauci ta rage farashin ɗan wasan. Arsenal ta san da cewa dole ne ta sanya ido akan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich. An bayyana cewa kulob ɗin na Jamus yana da masaniyar yanayin ɗan wasa Havertz kawo yanzu a Chelsea, amma har yanzu shiru ne, ba su yi wata tuntuɓa ba akan ɗan wasan. Haka zalika an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta fice daga neman ɗan wasa Havertz 100% a ranar Litinin ɗin da ta gabata. An bayyana cewa kawo yanzu Arsenal ce kan gaba wajen samun damar neman siyan ɗan wasan, in ji Fabrizio Romano. A nan kuma an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brighton na son a biya ta sama da fan miliyan 93 domin ta amince ta siyar da ɗan wasan tsakiyar ta Moises Caicedo. An bayyana cewa Chelsea da Bayern Munich za su yi tayi mai girma a kan ɗan wasan bayan da suka sanya sunan ɗan wasan a cikin ƙudurinsu, kamar yadda jaridar Telegraph Football ta bayyana. Sai dai wasu rahotanni sun bayyana cewa Caicedo ya amince da ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta West Ham United ta gano 'yan wasa uku da ɗaya a cikinsu zai mai mata gurbin ɗan wasa Declan Rice, ɗan wasan da ake danganta shi da koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal. A cikin jerin 'yan wasan akwai ɗan wasa Joao Palhinha, akwai Edson Alvarez da kuma James Ward-Prowse, kamar yadda jaridar Sky Sports ta bayyana. A nan kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham ta kai ta yin fan miliyan 50 ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Leicester City akan ta siyan mata da 'yan wasanta Harvey Barnes da kuma James Maddison, kamar yadda jaridar Daily Mail Sport ta rawaito. Wani labari ya bayyana cewa kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid Carlo Ancelotti na son siyan 'yan wasa guda biyu wanda suka haɗa da Achraf Hakimi da Lautaro Martinez a wannan kasuwar saye da sayar da 'yan wasan ta bazara, a ci gaba da gyaran ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a kakar wasa mai zuwa, kamar yadda jaridar Mundo Deportivo ta wallafa. A nan kuma an fayyace wasu batutuwa a game da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham. An bayyana cewa kawo yanzu hukumar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham ta bayyana cewa ba ta da wani zaɓi na siyan ɗan wasa Clement Lenglet daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Don haka ana tsammanin sakin ɗan wasan ya koma ƙungiyar ta Barcelona. Haka zalika an bayyana cewa ɗan wasa Ɗanjuma baya cikin tsare-tsaren kulab ɗin. Duk da haka an bayyana cewa ɗan wasan yana da zawarci daban-daban daga ƙungiyoyi da dama. An bayyana cewa ƙungiyoyi biyu suna fafatawa domin ɗaukar ɗan wasa Roman Muldel a matsayin ɗan wasa na kyauta. A nan kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan bata samu wani tayi ko yunƙurin saye daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ba game da mai tsaron ragarta Andre Onana, kamar yadda al'amura ke tafiya kawo yanzu. An bayyana cewa kocin ƙungiyar ta Manchester United Erik ten Hag ya san Onana sosai saboda sun yi aiki tare a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Ajax. Amma shawarar Manchester United akan kasafin kashe kuɗi gun sayan mai tsaron raga zai dogara ne akan makoman mai tsaron ragar ƙungiyar David De Gea, in ji Fabrizio Romano. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal za ta sake miƙa tayin zawarci bayan samun damar tattaunawa da ɗan wasa Declan Rice. An bayyana cewa ƙungiyar ta Gunners na la'akari da tayin buɗe cinikin ɗan wasan akan fan miliyan 80 a matsayin hanyar fara tattaunawa ta zahiri da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta West Ham United. Amma kuma sun san da cewa jan lokaci akan tattaunawar cinikin zai iya haifar da matsala gami da ƙalubalen shigowar wasu ƙungiyoyi a cinikin, in ji Romano. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain PSG za ta yi ƙoƙarin nemo mafita ga dukkan 'yan wasanta wanda suka haɗa da Layvin Kurzawa da John Barnett, sannan daga bisani za ta miƙa tayin buɗe neman ɗaukar ɗan wasa Lucas Hernandez daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich. Sai dai an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich na sanar da cewa ta san fifikon ɗan wasa Lucas shine koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG a wannan bazarar, Amma har yanzu suna jiran tattaunawar yanayin kwantiragin yarjejeniyar ɗan wasan. Wani rahoto ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta kawo ƙarshen sha'awarta na neman siyan ɗan wasan gaba Harry Kane da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham a wannan bazarar, saboda suna ganin kuɗin siyan ɗan wasan, ko da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham ta amince za ta siyar mata, kuɗin sayansa zai yi yawa, in ji jaridar Guardians. A nan kuma an bayyana cewa ƙungiyoyin Tottenham da Newcastle United na zawarcin ɗan wasan tsakiya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, Conor Gallagher, kamar yadda jaridar Football London ta bayyana hakan. A wata tambaya da aka yi wa Lionel Messi, shin za ka buga gasar cin kofin duniya ta gaba? Messi ya ce, yanzu akwai wasannin neman cancantar shiga gasar cin kofin duniya ta gaba da kuma gasar Copa America. Akwai abubuwa da yawa sosai don yin tunani game da gasar cin kofin duniya ta gaba. Dole ne mu ji daɗin abin da muka samu, in ji Messi. Ya ƙara da cewa, ina ganin saboda shekaru yana da wahala na sake buga gasar cin kofin duniya, in ji Lionel Messi.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Ibrahim Yunus, mai cibiyar Shaban, wanda muka kware wajen ba da maganin HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ya yi ko shekara nawa a jikinka, muna ba da maganinsa kuma ana warkewa cikin wata 2. Sannan kuma ba mu saya a nan ba, muna ba da magani akan matsalar ciwon koda, hepatitis A, B, C, ciwon kansa ko kuma irin farfadiya, mafarkai, duk muna ba da maganinsa. Ina iyayena mata da maza masu fama da matsalar sanyi, infection, musamman ɓangaren maza, kamar irin kankancewar mazakuta, rashin ƙarfi, saurin inzali, ɗaukewar sha'awa ko kuma rashin haihuwa. Ina kuma maza masu fama da matsalar istimna'i, wato irin waɗanda suke wasa da gabansu suke fidda maniyi. Duk waɗannan yana haifar da matsaloli kamar rashin haihuwa, ciwon baya, yawan mantuwa, yawan kasala. Waɗannan abubuwa cutar istimna'i yake haifar da su. Kuma muna ba da magani akan matsalar iskokai, wato kamar irin farfadiya ko kuma mafarkai, ko kuma matan da iska ya hana su haihuwa, ko kuma mace ta kasa samun miji ta fannin iska, duk muna ba da maganinsa kuma in Allah yadda ana dacewa. Cibiyarmu ta Sha'aban cibiya ce ɗaya tilo wanda ita ce Sha'aban Islamic Medicine, kuma muna aika maganinmu zuwa ko'ina a faɗin duniya. Cibiyar Sha'aban babban ofishinta yana nan a nan jihar Maiduguri a Mafoni, Borno State Tailoring and Fashion Plaza, opposite Kanem Hospital, a saman bene, shago mai namba 8, ko kuma cikin jihar Kano kan titin Zoo Road kusa da Shoprite SKY Plaza, daidai Dangi Flyover. Duk mai bukatan ya yi magana da cibiyar Sha'aban kai tsaye zai iya tuntuɓar mu a nambobinmu kamar haka, ko kuma nambobinmu na WhatsApp. Duk mai buƙata zai iya tuntuɓar mu. Cibiyar Sha'aban tana alfahari da ku a koda yaushe. Mun gode.
Ɗan samari, in faɗa maka wata magana ko za ka yarda? Shin ka san da cewa yawan data a wayarka ya fi murmushin 'yan mata daɗi kuwa? Idan baka aminta da wannan batu ba, to maza garzaya Play Store na kan wayarka domin ka sauke application ɗin CT Data domin ka gwada sayan data mai rahusa, ka ji irin farin cikin da ke samuwa idan kana da wadatacciyar data a wayarka. Kamfanin sayar da data mai rahusa da ƙarfin network na CT Data yana muku albishirin cewa ya zabge farashin kuɗin datocinsa. Yanzu za ku iya siyan datar MTN akan ₦220 kacal, Itel, Glo har ma da Nine Mobile. Amma hakan ba zai yiwu ba sai kun yi downloading ɗin application ɗin CT Data kuma kun shiga kun yi rijista domin samun damar sayan data ko katin kira, kai har ma da biyan kuɗin wutar lantarki, tashoshinku na DSTV ko TV, tare da iya biyan kuɗin jarabobin NECO, WAEC, NABTEB a cikin wannan application na CT Data. Idan ka ji wayarka tana ɗaukar zafi, to ba da data CT Data kake amfani ba. Idan ka ji wayarka ta riƙe maka network, wannan ba data CT Data ba ce. Idan kuwa ka ji wayarka tana shiga tana fita daga dandalin TikTok, Instagram, Facebook, Twitter da sauran kafafen sada zumunta, to ka tabbata wannan data CT Data ce. Domin neman ƙarin bayani akan siyan datar mu, za ku iya tuntuɓar ma'aikatan mu a lambobin waya kamar haka: 07045290049 ko kuma a 08080465149. Ko da ba ka da ko sisi a aljihunka, idan kana da data City Data, farin ciki ya mamaye ka. Muna yi muku fatan alkhairi tare da samun farin ciki da datar mu.